Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Muhimman abubuwa guda shida da ya sa 'yan mata suke jawa samari aji kafin su amince da soyayyarsu. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A yau a wannan fili za ku ji wasu abubuwa wanda ke sa 'yan mata ke jawa samari aji kafin su amince da soyayyarsu. Kowa dai ya san cewa 'yan mata a nahiyar Afirka sun yi ƙaurin suna wajen wahalar da samari, musamman ma idan saurayin shi ya fara nuna cewar yana son budurwar ko da kuwa tana son shi. Wani bincike da mujallar Yan ta ƙasar Ghana ta gudanar, ta buƙaci jin ta bakin wasu daga cikin 'yan matan ƙasar da kuma dalilan da ya sanya suke jawa samari aji kafin su yarda da su. Ga dai amsar da wasu daga cikin 'yan matan suka bayyana kamar haka. Wasu 'yan matan da suke yin amfani da shafin Facebook sun bayyana ra'ayoyinsu a sashin sharhi. Bayan ganin wannan tambaya ya sa muka kawo muku kaɗan daga cikinsu. Na farko, sun bayyana cewa saboda cin amana da ya faru a baya. Ɗaya daga cikin dalilan da waɗannan matan suka bayar shi ne sun fitar da rai daga yin soyayya ko sake yin ta saboda cin amanarsu da aka yi musu a baya. Na biyu, sun ce saboda su yi nazari a kan saurayi, ba sa son yaudara, domin yanzu samari da yawa ba abin kirki yake kai su wajen 'yan mata ba, abin da kawai suke so shi ne su yaudare ki su gudu. Saboda haka dole ne mu yi nazari a kan saurayi don mu san halayensa kafin mu amince da shi. Na uku, suna buƙatar a ba su dama. Sun bayyana cewa suna buƙatar lokaci domin su tambayi manyansu don su nuna musu hanya da ya dace, shawarwari da sauransu kafin su amince da soyayyar saurayi. Na huɗu, suna jiran soyayyar saurayin ta shiga ransu kafin su amince da shi. Ba zai yiwu kawai ka yi na'am da soyayyar saurayi ba saboda kawai ya ce yana son ka. Wani lokacin wannan saurayin ya gama karantar budurwar, saboda haka ita ma budurwar tana buƙatar lokaci don sanin kowane irin saurayi ne shi. Na biyar, ta kasa jin soyayyarsa a cikin zuciyarta. Tabbas idan mace tana son saurayi ba ta jimawa tana jan aji, sai dai idan har tana da wasu matsaloli nata na daban. Lokuta da dama sai ka ga ba irin namijin da take son aure ba ne ko kuma tana shakku a kan shi. Hakan zai sa dole ta ɗauki lokaci tana nazari a kansa kafin ta amince masa. Amma abin da nake so mutane su sani shi ne, duk soyayyar da za ta yi ƙarko, za ta yi ƙarko, ko da kuwa ta jima tana ja masa aji. Na shida, saboda saurayin ba shi da kuɗi. Wasu 'yan matan da dama idan samari suka nuna suna son su, suna ja musu aji, musamman irin samarin nan wanda ba su da abin hannu. Idan namiji yana da kuɗi, ko minti ɗaya ba za a yi ba, za ka ga mace ta amince da soyayyarsa. Waɗannan su ne abubuwa shida da 'yan matan suka bayyana a kan dalilan da ya sa suke jan ƙafa ko jan aji kafin su amince da soyayyar samarin da suka nuna suna ƙaunar su. Shin kuna da wani abin cewa? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo.